Rahotanni daga yankin Gubio a jihar Borno sun bayyana cewa budurwar ta sha ba da labarin cewa tana da wanda take so, amma mahaifin nata ya dage sai ta auri wani abokinsa. Wannan matsin lamba da damuwa da ta fuskanta dai, ana zargin su ne suka jefa ta cikin halin da ya kai ta har ga mutuwa. A martanin da suka bayar, rundunar 'yan sanda ta jihar Borno ta bayyana cewa ta fara bincike cikin sirri domin gano gaskiyar lamarin. Kakakin rundunar 'yan sanda ASP Nahum Kenneth Daso ya ce kwamishinan 'yan sanda CP Naziru Abdulmajid ya bayar da umarni na gudanar da cikakken bincike. Wasu masu rajin kare hakkin mata da yara sun bayyana cewa wannan lamari na daga cikin abubuwa da za a iya kaucewa, inda suka buƙaci da ƙara tsaurara matakan kariya ga 'yancin mata da 'yan mata, musamman ma a yankunan karkara.
Sunana Abigail Henry, ni 'yar jarida ce. A yi sensitizing mutane akan cewa yara ba wai sai an yi haka ba, kashe kan din ba amfani da shi, a zo na yin enlightening ɗinsu su gane abubuwan da suke kuskure ne babba. Iyaye su ma suna da babban laifi. Don ya kamata za a zauna, ba wai dole za su sa yaro a mishi auren dole ba. Za a ji ra'ayin shi, amma an gani in bai yi ba, so they have every right su sa yaro a hanya.
Al'umma da ƙungiyoyin fararen hula sun buƙaci da a tabbatar da adalci, tare da ƙara ƙarfafa dokoki da matakan da za su hana yi wa matasa da tilasta musu yin auren dole ko kuma cin zarafi. Yayin da binciken ke ci gaba, wannan lamari ya sake jaddada buƙatar da ke akwai ta a duba batutuwan da suka shafi auren tilas da kuma abin da ke haifar da shi, saboda yadda yake shafar lafiyar ƙwaƙwalwa da kuma 'yancin mata da 'yan mata a Najeriya. Sahura Usman, FVM Hausa International.